أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Barkanmu masu kallo da saurare haɗuwa a cikin wani sabon shirin na jagoran ɗan kasuwa musulmi, a darasi da yake bibiyar harkoki da suka shafi kasuwanci a musulunci a bisa haske na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayani akan hukunce-hukuncen kasuwanci a shari'ar mu ta musulunci mai tsarki, da kuma amsa tambayoyi daga 'yan kasuwa a nan kasuwar Zonfo da ke nan tsakiyar birnin tarayya Abuja. Darasinmu na ƙarshe, wanda duka shimfiɗa ce da malamai suka yi kafin a shiga ainihin jigon bayani akan hukunce-hukunce na kasuwanci. Mun karanta at-tijara fil Qur'anil Karim, wato kasuwanci a cikin Alƙur'ani. Yau za mu tashi at-tijaratu fi sunnatin nabawiyya, ko in ce muna cikin yin bayani akan at-tijara fi sunnan nabawiyya. Zaman mu na ƙarshe mun tsaya a hadisin Salim ibn Abdullahi dan Umar daga babansa daga kakansa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala hina yadkhulu suqa, wanda ya faɗa lokacin da zai shigo kasuwa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, shi yake da mulki, wa lahul hamdu, shi ya cancanci a godewa, yuhyi wa yumit, shi yake rayawa, shi yake wa huwa hayyul la yamut, shi yake rayawa, shi yake kashewa, kuma rayiye ne baya mutuwa, biyadihi alkhairu, a hannunsa alkhairi yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iyawa ne akan komai. Musallam ya ce kutibat lahu alf alf hasana, za a rubuta masa lada dubu sau dubu, wa maha anhu alf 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 sayyi'a, za a goge wa muhyi anhu alf alf sayyi'a, za a goge masa zunubi dubu sau dubu, wa buniya lahu baitan fil janna, kuma za a gina masa gida a gidan aljanna. Wato wannan ita ce addu'a ko zikiri wanda ya tabbata ingantacce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake karantawa in za a shiga kasuwa. Kuma falala ce ga ta nan mai yawa, za a rubuta wa mutum lada dubu, za a kankare masa lada dubu, sannan za a gina masa gida a cikin aljanna. Irin waɗannan samfuran hadisai, irin wannan samfuran falala, irin waɗannan samfuran addu'o'i su ne addu'o'in da ya kamata musulmi ya riƙe a rayuwarsa, wanda suke ingantattu daga harshen da baya yin ƙarya, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, da abin da ya faɗa wahayi ne. Amma sai ka ga mutane suna kalan falaloli waɗanda ba su inganta ba, a dinga turawa a wazo, a karanta kaza sau dubu kaza, a rubuta. Addu'a ce ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma yanzu abin mamaki a nan gurin a kasuwa muke. Yanzu da za ka tare bakin kasuwan nan ka ce ba wanda zai fita sai wanda iya wannan addu'a, mutum da wani zai fita? Sannan nawa ne daga cikin 'yan kasuwa wanda in mutum ya sauka yake karanta wannan addu'a? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhairi kullihi. Dukan alkhairi a hannunsa yake. In ka lura a cikin addu'ar akwai saƙo mai muhimmanci. Abu na farko dai kaga shimfiɗar ta kalma ce ta shahada, tabbatar da cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ba shi da abokin tarayya, kuma shi ya cancanci a yi masa godiya. To bayan nan kuma shine rayi da baya biya da hil khairu, duk alkhairi a hannunsa yake. To kaga an ka shigo kasuwa da abin da ka samu na alkhairi waye zai baka, waye ya baka? Allah ne.
Sannan duk abin da ka rasa na alkhairi, waye bai baka ba? Allah ne. Haka za ka shigo kasuwa da cikakken tauhidinka. Duk sanda a bakin kasuwa, idan ma a kasuwa kake kwana, ka yi wanka, ka yi shirinka, za ka fara kasuwa kenan, sai ka karanta. Dan wani zai ce, to ai ni a kasuwa nake kwana. Eh, fitowa za ka yi daga ofis, ka yi niyyar yanzu ka fito kasuwa. Ai in ma ofis kake kwana, kaga ai akwai lokacin bacci, yanzu kuma za ka tashi ka wanka, an yi shirin me fara kasuwa, sai ka karanta. Sannan ka ƙara tabbatarwa da kanka, ka tuna wa kanka alkhairi a gurin wa yake? A gurin Allah yake. Biyadihi alkhairu, alkhairi a hannunsa yake. In ka samu, waye bayar? In ka rasa, waye bayar? Allah ne. Da haka lokacin da ka kasuwa tema duhu, ba za ka tuhumi wani ba. Ka tuna ga tunanin wani makoci na, wani kaza, wani kaza. A'a, biyadihi alkhairu, alkhairi a hannun Allah yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iyawa ne akan komai. Kalma ce ɗaya manzo Allah ya ce wanda ya karanta za a rubuta masa lada dubu sau dubu, a goge mai zunubi dubu sau nawa? Sau dubu, sannan a gina masa gida a gidan aljanna. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba wanda an Rafi ibn Khudayj radiyallahu an, daga Rafi dan Khudayj Allah ya kara masa yadda, qala ya ce, qila ya Rasulullah, aka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul kasabi atyab, a cikin samu wanne samu ne yafi kowanne? Qala kasbur rajuli biyadihi, wato neman mutum da hannunsa. Wato babu abin da yafi a duniya abin da mutum zai nema da hannunsa. Zamanto cewa noma za ka yi, ko kafinta za ka yi, ko kanikanci za ka yi, ko gini za ka yi, ko faskare za ka yi. Maza sallama ya ce wannan samun shine mafi kyawun samu. Kaga shine samun da babu kowace irin shubuha a ciki. Mutum ne faskare aka biya shi kuɗinsa, mutum ne aiki aka biya shi mai kuɗinsa. Maza sallama ya ce wannan samun shi ya fi kowanne samu kyau. Sai ce wa kullu bai'in mabrur, da kuma dukkan wani ciniki tsaftatacce, da dukkan ciniki tsaftatacce. To asali ai ciniki shi baya cikin abin da mutum ya aikata da hannunsa, yana ciki. Domin abin da za ka yi istisna'i, in ka ɗauki ma'anar abin da mutum ya aikata da hannunsa, sana'ar hannu kamar ɗinki, kamar kaza, kamar kaza, to za ka iya ɗaukarsa da wata ma'ana, wato neman da mutum ya yi da kansa. An gane? Ai ana iya baka kyauta, ana iya baka zakka, ana iya baka sadaka, kana iya cin gado. An gane? To mafi kyawun samu, kyawun da ka je ka nema da kanka. To kaga mun ɗauki wannan ma'ana, har kasuwanci zai shiga ciki. Idan kuma mun ɗauki ma'anar atyabul kasbi kasbur rajuli biyadihi, to mun ɗauki cewa sana'ar hannu ake nufi. Kaga sai ya tsaya a kanikanci, sai ya tsaya a leburanci, sai ya tsaya a kafintanci da sauran sana'o'i na hannu. Duk wanda ka ɗauka ma'ana ne mai kyau. Sannan manzo sallam ya haɗa a cewa kullu bai'in mabrur, ga dukkan wani ciniki tsaftatacce wanda babu haramun a ciki, babu sai da abin da Allah baya so, babu riba a ciki, babu shubha a ciki, babu ƙarya a ciki. Manzo sallam ya ce wannan samun shi yafi kowanne samun albarka. Kuma musamman a yanzu a irin halin da muke ciki a Najeriya, wallahi idan Allah ya ƙaddare ka ka zama ɗan kasuwa, to ka gode wa Allah. A Najeriya yanzu halin da muke ciki, idan Allah ya yi ka a matsayin ɗan kasuwa, to wallahi wannan kaɗai ya ishe ka ni'imar da za ka gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu 'yan kasuwa ne, waɗanda Allah ya yi wa wadata a cikin 'yan kasuwa, muna zuwa aikin haji. Aikin hajin nan sau da yawa muna haɗuwa da ma'aikatan gwamnati, ko a jirgi, ko a Saudiya, ko a Dubai, ko a asibiti. Sannan a Abuja muke, muna hawa motoci na 'yan kasuwa.
Ma'aikatan gwamnati su ma suna hawa motoci. Amma mota nawa ce ta ma'aikacin gwamnati wanda babu shubha a kanta? A Abuja muke, da yawa daga cikin ma'aikatan gwamnati da suke aiki a Abuja, idan za su dogara ne da albashinsu kawai, ba za su iya rayuwa da shi ba. Ba na mantawa, ina ganin kamar a satin nan ne na ga commissioner of police yana cewa ya yi ritaya a matsayinsa na commissioner of police, fanshinsa naira 80,000 ne. Fanshinsa naira 80,000. To idan ba sa'a ba, albashinsa, ban san yawan albashin ba, amma bai taka kara ya karya ba. Da yawa daga cikin ma'aikatan gwamnati idan za su rayu akan albashinsu, to wallahi a nan Abuja ko kuɗin makaranta ba zai ishe su su biya wa yaransu ba. Wani ko kuɗin wutar gidansa albashinsa ba zai biya masa ba, kuɗin katin wuta ba zai biya mai ba. To da yake rayuwa, ba za mu ce haramun yake ci ba, amma akwai shubha a cikin me? Akwai shubha a cikin rayuwarsa. Amma kai sai Allah ya yi ka ɗan kasuwa kuma maƙocinsa ne, ga gidanka ga gidansa, yana Gwarinpa kana Gwarinpa, ga gidanka ga gidansa, kai duka samun ka guminka ne, irin wadda wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sau da yawa in ka ga haramun ya shigo maka, kai ne ka kai kanka. To amma shi sau da yawa mafi sauƙin hanyoyin samunsa a ce akwai shubha. Mafi sauƙi hanyar samunsa, wadatar ma'aikacin gwamnati, mafi sauƙi ka ce akwai shubha a ciki. Tunda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki wani karɓowa zakka. Da ya aike shi je karɓar zakka, ya sai ya aike shi a matsayin sa'i. Da ya je karɓo zakka, sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Rasulullah, abin da ka aike ni gashi na zo da shi. Wannan shine zakka, haƙƙin Allah mutanen sun bayar, wannan kuma mutane ne suka bani, kyauta aka bani wannan, albarka ce ta me? Ta ofis. Manzon sallam ya fushi, ya hau mumbari ya ce, yaya za a yi in aiki mutane amana, in sa su aikin al'umma amana, sannan mutum ya zo ya ce mun wannan na al'umma ne, wannan kuma bani akai? Sai ce, me yasa mutum bai zauna a gidansu ba? Me yasa mutum bai zauna a gidan ubansa ba a bashi? To kaga wannan shine mafi ƙarancin hatsarin da ma'aikacin gwamnati zai shiga. Sai a ce masa, a wannan ai ni ka san bana corruption, amma dai abin da aka yi mana alheri a office. To sai a tambaye shi a ce, idan ka zauna a gida ba da ba dan wannan office din ba za a yi maka wannan alherin? Da haka idan Ubangiji subhanahu wataala yi ka ɗan kasuwa, to wallahi ka gode wa Allah. Wannan kaɗai ya ishe ka ni'imar da za ka gode wa Ubangiji subhanahu wataala a irin ƙasar da muke ciki ta Najeriya. Allah ya dafa mana. Manzon Allah ya ce mafi kyawun samu, mafi tsafta samu, samun da mutum ya yi da hannunsa, sannan kuma da duk wani nau'in ciniki wanda yake tsaftatacce. Hadisi na gaba, wa akhraj al-Bukhari an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, Bukhari ya rawaito hadisi Abdullahi dan Umar, Allah kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani bil khiyari, masu ciniki guda biyu suna da zaɓi malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba. An gane? Ma'ana hadisin shine masu ciniki guda biyu suna da zaɓi ko a yi ciniki ko a fasa, malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba. Ma'anarsa shine idan mutum ya zo ya yi siyayya a gurinka, to matuƙar bai tashi ya fita ba, to yana da dama ya ce da Allah ya haƙuri, na fasa wannan kasuwa. Idan za mu kwatanto da misalin a kasuwarmu, mutum ya shigo ofis ɗinka ya sai dala 10,000, sai dala 10,000 ka bashi, ya tura ma kuɗi a account.
Yana zaune kafin ya fita sai aka bugo masa waya, sai aka ce masa ai ta faɗi ko faɗuwa take. Yana da damar ya ce masa da Allah ya haƙuri, da Allah na fasa, ga dalaka, da Allah dawo min da kuɗina. Wannan shine ma'ana albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Ba magana ka ce a ai ciniki ba ƙarya ba ne, ciniki ya riga ya fa. A'a, a shari'ar musulunci matakar kuna tare yana da dama. Sannan kai ma bayan ka siyar masa ya tura ma kuɗi, sai aka kira maka waya aka ce ta ƙara naira 20, sai ka ce Alhaji ya haƙuri dan Allah, ga kuɗin ka zan mayan ma, ba ni dalata. Shine ma'ana albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu ciniki guda biyu a shari'ar musulunci suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Sai dai in za ka yi dattaku, to shi ne dai abin da amma dai ba haka aka so ba, wannan dattaku ne naka, amma shari'ar musulunci ta ce kana da dama. To amma idan ya fita ya tafi, bayan ya fita ya je gida ya ji labari ya dawo, to a nan gurin zai ce a Alhaji ciniki ya riga ya faɗa, an riga an rabu. Da haka in ya tafi gida in ya ji labarin ta faɗi ba zai dawo ma da ita ce maka me ta faɗi ba. Haka nan kai ma kuma babu dama bayan ya tafi ka kira shi, bayan ya fita ya je Sheraton kai mai waya ka ce Alhaji dan Allah ka dawo, kayan nan sun karu. A ciniki ya riga ya ƙare. Shine ma'anar alba'i'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Matuƙar ba su kurabu ba kuma ka ƙi yadda ka mayarwa da mutum kuɗinsa a yanki shi, to ka zalunce shi. Sannan shi ma ya ƙi yadda ya dawo ma da kayanka ka tura mai nairarsa, ya ƙi yadda, to shi ma ya zalunce ka. Wannan shine ka'idar shari'a musulunci. To amma bayan kun rabu to sai dai akwai aibi. In ya je gida ya ga wani aibi a ciki sai ya dawo ya ce wannan kayan da ka bani akwai aibi. Misali idan waya ce ya siya, ko misali mu ɗauka ma idan kuɗin namu ne dala, ya je gida ya ga ka sa mai dala mai datti a ciki ko dalar kafet, sai ya dawo da ita, ko mai salatif ya dawo ma da kuɗin ka mayar masa da nairas. Kaga wannan khiyaru aibin, zaɓi ne saboda aibi. Ko waya ce ka siya ka zo gida ka ga Samsung ce fake, sai ka koma ka ce a wannan ba original Samsung ba ce, na haka a dawo min da kuɗi na. Wannan kana da zaɓi. Shine ma'ana albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Sai manzo sallam ya ce fa idza sadaqa, idan suka yi gaskiya, wa bayyana, suka bayyana yadda hajar take, manzo sallam ya ce burika lahuma fi bai'ihima, sai a sa musu albarka a cikin kasuwancinsu. Amma wa idza kadhaba, idan suka yi ƙarya, wa katama, suka ɓoye, manzo sallam ya ce muhiqat barakatu bai'ihima, sai a shafe albarkar kasuwancinsu. Na gashi an samu, amma saboda ƙarya ko dungu da ya shiga ciki sai zamo samun kamar ba ba. Kaga wannan yana daga cikin abin da mutanen da Allah ina garinsu yake da garinku. To ni ban kama suna ba dai mutanen da suke wajen hanyar garinku wanda suke cewa kuɗin canji ba sa albarka. Kazan su sun canfa sun ce kuɗin canji baya yin albarka, ko kuma a kuɗin canji ne ai karewa za su. To me yasa suka mai da shi haka? Abin da za suka mai da shi haka saboda ƙarya da ke ciki da almundahana da ha'inci, sai Allah ya shafe albarkar abin da za a samu. Sai ga mutum ya zo yana da cewa lokacin da muna Lagos ɗumame ma daga Kano ake kawo mana, kuma yanzu ba shi da ɗumaman. A yanzu in ba sa'a ba, a yanzu bai da na ɗumaman, amma kuma ɗumame zai ce sai an hawo jirgi daga Kano an kawo musu ɗumame suna Lagos sannan suke ci. Kuma shi ke baka labari ya samu miliyan 100, ya samu miliyan 50, ya samu miliyan 10, ya samu kaza, ya samu kaza. Amma yanzu 10,000 in ka bashi in ba sa ba sai ya durƙusa ya magodiya. To a lokacin da yana da ɗan uwa ko a Sabon Gari ko a Kwari ko wani ɗan uwansa da yake harkar siye da amfani, tun a wancan lokacin jarinsa bai wuce miliyan 1 ba, kuma har yanzu ya je maka a jarin, ya kai babansa maka a jarin, ya kai babarsa a maka a jarin, ya kai matarsa maka, ya kai iyayensa maka, kuma har yanzu yana nan yana rayuwa a cikin jarin. Shi kuma wancan jarin kacokan bai san adadin abin da ya samu ninkin ba ninkinsa ba a rana ɗaya.
Kuma yanzu wancan nan ba sa ba shi yake taimaka mai da abinci a gidansa. To kaga wannan shine manzon Allah yake cewa fa idza sadaqa, idan suka yi gaskiya, wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, idan suka yi gaskiya suka bayyana sai Allah ya sanya musu albarka a cikin cinikinsu. Amma wa idza katama, idan suka ɓoye, wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima, idan suka yi ƙarya suka ɓoye sai Allah ya kwashe albarkar cinikinsu. Sai mutum ya zauna sai ya gilla ma ƙarya, in kai magana sai ce ai canji ne. Na wannan abu ne wanda ni na sha gani, ko mutum ya ƙarya ko mutum ya abin kai masa magana sai ce maka ai canji ne ba da ba ai. To ba a gina shi akan haramci ba. Idan kuma ka ɗauke shi akan haramci sai ya tabbata haka. Sannan kuma a experience ɗin da muka samu, ai waɗanda suke ƙoƙarin kwatanta gaskiya a kasuwar shekara nawa suna nan, su ne na bara, su ne na bana. Har yanzu an tashi manyan kaya gurinsu ake zuwa a tambaya. Amma nawa ne suka zama kamar hayaƙi? Mutum zai tashi sama fa kamar hayaƙin taya da kasan an kunna taya wuta, hayaƙi ya sama, in an jima sai ga iska ta kaɗe shi. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, kun fada ma a banza take tafiya. Wa amma ma yanfa'un nas fa yamkuthu fil ard, abin da ke amfanan mutane yana nan inda gaskiya take tunda har yanzu tana nan a matsayin gaskiya ba ta canza ba. Kuma albarkan nan da Allah ya yi alƙawari tana nan tana bin wanda suka riƙe ta da gaskiya. Wanda ya riƙe sana'ar da gaskiya, yadda zai tsoje tsoron Allah a ciki, yake cire haƙƙin Allah a cikin abin da yake da shi, ya cire zakka, in haramun ta zo yana kallo ya kauce mata, ba zai yi harkar da Allah baya so ba, yana nan yana cin abincinsa a hankali a hankali. Wanda kuma ya tashi zu kamar hayaƙi, sai ga an ce an aiwa ne ya wane ya samu kamar kun ba, sai gani gaba ɗaya kuma ka nemi abin sai ka rasa. Allah ya samu dace. Da haka manzon sallam ya ce idan suka yi gaskiya suka bayyana sil'a, sai Allah ya sanya musu albarka a cikin kasuwancinsu. Idan suka yi ƙarya, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya shafe albarkar abin da za a samu. A hadisin Abu Hurairah ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala inna Allah yaqul, Allah yana cewa ana thalithu sharikaini, wato ni ne abokin tarayyar masu ciniki guda biyu. Ma lam yakun ahaduhuma sahibahu, matakar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Wato in kada za ku yi ciniki tsakani da Allah, to Allah yana tare da ku, shine na uku. Fa idza khanahu, Manzo sallam ya ce Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan ɗaya wa ɗaya ha'inci, kharajtu min bainihima, sai in fita daga cikin su. Ubangiji subhanahu wataala sai ya fita daga cikin me? Sai ya fita daga cikin wannan hulɗa, sai ya zama hulɗar babu Allah a ciki. Haka da abin da babu Allah a ciki ko ina zai yi me? Ina ko zai yi, ina ko zai yi albarka. Allah ya samu dace. Qala al-imam Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce babu ma jaa fi tabkir bit tijara, babun da ya zo ke magana akan sammako gurin kasuwanci. Summa rawa bi isnadihi an Sakhri al-Ghamidi radiyallahu anhu qala, sannan ya rawaito wani hadisi da isnadin sa daga Sakhrin al-Ghamidi, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah ka sanya wa al'ummata albarka a cikin sammakonta. Qala wa kana, ya ce ya kasance idza ba'asa sariyatan, ma sallam idan zai aika sariya runduna au jaishan, sariya shine wani yaƙi da za a fita babu shi ko wata runduna, ba'asahum awwalan nahar, yana tura su ne da sassafe. Makana sakhrun rajulan tajiran, Sakar ya kasance shi ma ɗan kasuwa ne. Wa kana idza ba'asa tijaratan, ya kasance idan zai aika kasuwanci ba'athaha awwalan nahar, sassafe shi ma yake aikawa. Fa athra, sai ya kuɗi, wa kathura maluhu, dukiyarsa ta yawa. Albarkar me? Albarkar sammakon da yake.
Haka akwai albarka a cikin sammako zuwa gurin nema. Hadisin da za mu rufe da shi: وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم التجار من الحلف الكاذب. Manzo sallam ya ja kunnen yan kasuwa gurin rantsuwar ƙarya. Faqala inna at-tujjara humul fujjar, ya ce yan kasuwa fajirai ne, sallallahu alaihi wasallam. Qila ya rasulullah, sabbai suka ce manzon Allah, awalaysa qad ahalla Allahu al-bai'a, ba Allah ya halatta ciniki ba? Manzo Allah ya ce yan kasuwan nan fajirai ne yan kasuwa. Sabbai suka ce rasulullah, to me yasa zama fajirai bayan Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba? Sai Allah ya ce me yasa? Sai manzo Allah ya ce bala. Manzo Allah ya ce haka ne, walakinnahum yuhaddisuna fa yakdhibun, suna yin zance suna yin ƙarya, wa yahlifuna fa ya'thamun, kuma suna rantsewa rantsuwar ta zama mai laifi. Da haka yanzu akan naira ɗaya wani akan sile 5 wani sai rantse ma, ce ba kafa Alhaji, wallahi ba zan ma ƙarya ba, daidai ya bani. Sannan kuma can an buɗa masa me? An buɗa mai sile 5. To wannan fasikancin shine yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna tijara humul fujjar, lallai wato 'yan kasuwa fajirai ne. Da haka mu yi ƙoƙari mu kamanta gaskiya, mu yi ƙoƙari mu kauce wa ƙarya, mu yi ƙoƙari mu kwatanta daidai gwargwadon abin da za mu kamanta, mu yi ƙoƙari mu tsabtace neman mu, mu tsabtace samun mu. Tuna ya zo a cikin hadisi, Manzon sallam yana cewa la tazula qadama abdin yawm al-qiyamah hatta yus'alu an arba, wato kafar bawa ba za ta kushe a tsaye ranar tashin alƙiyama sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Daga ciki ya ce malihi, dukiyarsa, min aina iktasabahu, ina ya same ta, wa fi ma anfaqa, ya yi ciyar. Don haka duk naira ɗaya za a tambaye ka ina ka samu, sannan kuma yaya ka kashe ta. Mu yi ƙoƙari mu tsarkake samun mu, sai mu ji daɗi a duniya, sannan kuma mu samu kyakkyawan nasara, mu samu kuma kyakkyawar makoma ranar gobe alƙiyama. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.